Har yanzu bai farfaɗo ba. Matar da zai aura saura wata 3 bikinsu tare suka yi hatsari, Allah ya mata rasuwa. Duka wa'annan abubuwan ba ku ganin su, ba ku saka su cikin addu'a, sai Zango. Zango Allah ya tashe shi kuma Allah ya ƙara ba shi lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wata sabuwar magana ta fito akan hatsarin Adam A. Zango. Wani sabon al'amari ya bayyana dangane da hatsarin fitaccen jarumin Kannywood Adam A. Zango, wanda tabbas yawancin mutane hankalinsu bai kai gurin ba. Hakika akwai abin da mutane ya kamata su sani kuma su fahimta akan wannan hatsarin na Adam A. Zango, wanda ya ritsa da shi da ƙaninsa wato KB Zango da kuma yaronsa mai suna Oga Abdul. Amma kafin mu shiga wannan magana, bari mu ji yadda hatsarin ya faru daga bakin KB Zango, wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda hatsarin ya ritsa da su. Hasali ma shi ne ke tuƙa motar da ta yi hatsarin.
Sunana Kabiru Abdullahi Zango.
To ana ta raɗe raɗin cewa kamar kuna tare ne da shi wato jarumi Adam A. Zango aka yi haɗari, daga ina ne zuwa ina kuma yaya abun ya faru?
Eh, gaskiya ne muna tare da shi, don ni nake jan motar mu. Mun tashi daga garin Kaduna zuwa garin Kano.
KB Zango ya ƙara bayani a taƙaice wanda ya nuna yadda ma hatsarin ya faru. Bari ku ji abin da ya ce.
To akwai motan da ta fara yin accident. Wannan motan da ta yi accident ita ce take juya a gabana. Tana juya haka, tana juya, sai na kauce. Kauce wanda na yi na koma can hannun abin nan, shi ma wancan mai motar ta sake fusgan shi. Ya dawo kanmu, shi ya dake mu dan ba mu muka yi dukan mu. Eh.
To kamar ku nawa ne a cikin motan?
Mu uku ne.
Eh, dawa dawa kenan?
Da ni da shi Adamu da sai kuma Oga Abdul.
Idan an fahimci bayanin KB Zango, ya ce wata mota ce ta yi hatsari a lokacin da suke tsaka da tafiya. Mota kuma da ta yi hatsarin tana gabansu, wanda akwai yiwuwar su daki motar, tunda ita motar tana gaba su kuma suna baya. A ƙoƙarin KB na kauce wannan motar da ta yi hatsari, yana kauce mata, kwatsam sai suka haɗu da wata motar, wanda ya ce motar da suka haɗin ita ta zo ta daki motarsu. Wato wannan shine faruwar wannan hatsarin. To babban abin tambaya a nan shine, shin wannan motar da ta daki motarsa Adam A. Zango, wanne hali mutanen cikin motar suke? Mutum nawa ne a cikin motar? Shin wani ya mutu ko kuwa ba wanda ya mutu? Kowa magana yake akan Adam A. Zango ya hatsari, Adam A. Zango ya hatsari, amma ba wanda yake magana akan wannan motar da ta haɗu da motarsa Adam A. Zango. Ba wanda yake magana akan wannan hali mutanen cikin motar suke, me ya faru da su? A wannan labarin kuma za ku san asalin abin da ya faru. A lokacin da muke tsaka da shawagi a shafukan sadarwa, sai muka ci karo da wani bidiyo a shafin TikTok na wata baiwar Allah mai suna Natasha. Bari kuma ku ji abin da ta ce.
Kuma ba bishiya ya je da ka balanta na kuce ya je ya daki bishiya, don haka babu wanda ya mutu. Kuna da labarin motan da ya yi hatsari tare da shi da Zango, macen da take ciki ta mutu. Kuna labarin mutanen da suka mutu a ciki, kuna labarin shi yau Zango yana buɗe baki yana magana. Ni wanda suka mutu a ciki, wanda suka yi hatsari tare da shi da Zango, babana ne. Babana ne, kanin mahaifiyata ne. Da suka mutu akwai wanda yake saka su ciki, akwai wanda yake saka su cikin addu'a, duka babu wanda yake saka su cikin addu'a ga baki ɗaya. Sai dai kawai idan aka tashi ana magana a ce Zango baka mutu ba, Zango baka mutu ba. Ba ku sako wannan mutane, wannan mutanen da suka ɗauka suka su suka je, shi yanzu ba ma ya motsi. Zango yana iya ɗaukan hoto har a yi magana da shi ma, alhamdulillah, Allah ya bashi lafiya, Allah ya tashi kafaɗin shi shi ma. Amma fa ubana da nake maka magana, wanda suka yi hatsarin tare, yana can yana cikin ICU, yana cikin coma. Yana cikin coma, yana cikin coma. Har yanzu bai farfaɗo ba. Matar da zai aura saura wata 3 bikinsu tare suka yi hatsari, Allah ya mata rasuwa. Duka wa'annan abubuwan ba ku ganin su, ba ku saka su cikin addu'a, sai Zango. Zango Allah ya tashe shi kuma Allah ya ƙara ba shi lafiya. Amma me yasa su ba musulmai ba ne ba, kai ko ba musulmi ba ne ba? Yau wani ya faɗi ya mutu sanadiyan hatsari, ka ce a Allah ya, amma sai Zango Zango kuke faɗa, inda kuka san shi kaɗai ne ya yi hatsari ba tare da wani ba, sauran ba mutane ba ne ba, kaji ne su. Sai ka ce ba musulmai yan uwanku ba. So ni ba wai ina jin haushi ba ne ba saboda kowa yana magana a'a Zango Zango. No, ba haka ba ne ba. Like, what you guys are doing is not fair. Kaga kun gane? Ga baki ɗayansu addu'a ya kamata mu musu ga baki ɗaya. Allah ya tashi kafaɗinsu, wanda suka mutu Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya sa sun huta, wanda kuma suke nan suka jikata Allah ya ba su lafiya.
To akan wannan dai, Mutane sun aika wa wannan baiwar Allah mai suna Natasha martani iri daban-daban, wanda yawancin martanin kausasa ne kuma zafafan kalamai, domin kuwa gaya mata ake yi cewa ai shi ƙanin baban nata da take magana a kai ba wanda ya san shi, don haka tunda ba wanda ya san shi kenan wa zai yi magana a kansa? Daga cikin masu mayarwa wannan baiwar Allah wato Natasha zazzafan martani akwai wani mai suna Real Oga Abdul, wanda kamar yadda kuke gani ya ce, "Kaji jahila, don uwarki ya kike so mu yi, mun san su ne? Shegiya mai kama da ashawo, 'yar neman followers." Wato dai Real Oga Abdul ya ce mata mai kama da ashawo, ma'ana mai kama da karuwa. Kuma a cewarsa ta yi hakan ne kawai domin neman mabiya wato followers akan shafin nata na TikTok. Sai kuma wata baiwar Allah mai suna Asma'u wadda ta ɗan tausasa harshenta a yayin da take aikawa Natasha martani, inda Asma'un ta ce, "Ki yi haƙuri, shi ɗin celebrity ne shi muka sani, kuma muna ƙaunarsa sosai, ko ƙaninsa Kebi da Oga Abdul mantawa muke da su, ballantana wanda ba mu sani ba. To daga yau duk addu'ar da za mu yi wa Zango za mu haɗa da su. Ki yi haƙuri daga yau insha Allahu, amma ki koyi haƙuri don Allah. Ki daina haɗa ƙanin babanki da Sele wanda kowa ya san shi don Allah." To bayan waɗannan zafafa da kuma tausasan martanoni da aka yi ta aika wa Natasha, ta fito ta sake yi wa mutane magana akan wannan al'amari, inda ta ce ta san cewa Zango celebrity ne kowa ya san shi, don haka ba za a haɗa shi da wasu da ba a san su ba, amma dai ya kamata a yi abin da ya dace a lokacin da ya dace.
Na san Zango celebrity ne, ba wai ba celebrity bane, celebrity ne, so don haka ba kai comparing ɗinsu da wani ba. But you guys ku dinga aunawa waɗanda fa suka yi hatsarin nan tare, su ma fa musulmai ne, su ma fa iyaye suka haife su, su ma fa 'ya'ya ne da su, su ma fa mata ne da su ga baki ɗayan su. Kowa idan ya tashi zai addu'a, zai yi wa Zango addu'a. Zango a Allah ya baka lafiya. Kuna manta da waɗanda suka yi hatsari, aka yi hatsari tare da su, wanda har aka rasa rayuka a cikin su? Ba ku tunanin waɗannan duka abubuwan, babu wanda yake ta Allah ya ji kansu, babu wanda yake tuntuɓan ya wani rayuwa suke ciki. Wanda yau suka yi hatsari tare da shi da Zango, kanin mahaifiyana ne, har yanzu yana cikin coma. Gwara Zango ma shi yana ma iya magana, yana iya magana, Allah ya bashi lafiya kuma Allah ya ƙara musu lafiya baki ɗaya, yana iya magana. Amma yau mahaifina kwata-kwata magana baya yi, yana cikin coma. An yi rasuwa, an mutu a ciki. Kafa kuma ta ba fa bishiya ya je da ka ba fa, kalman da na faɗa ba bishiya je da ce bishiya da karin zadin a Allah ya kiyaye, Allah ya kare wa jama'a ne suka haɗu tare da shi.
Allah sarki, ashe ma ƙanin baban Natasha da matar da zai aura ɗin sun tafi siyan kayan lefen aurensu ne. A hanyar dawowa ne suka yi hatsari, wanda a nan take matar da zai aura ɗin ta mutu. Shi kuma ƙanin baban Natashan aka garzaya da shi zuwa asibiti, wanda har yanzu bai san inda kansa yake ba, a cewar Natasha.
Ya fita tare da shi da matan shi, sun je sun yi siyayyan kaya, suna haɗa lefe. Ya ɗauke ta daga nan zai aje ta Zaria, abin ya faru. To ita Allah ya mata rasuwa, a nan wajen ta rasu. Shi kuma ya bugu a kan shi, ya samu kaman problem ne a kai, don yanzu ma yana ICU, yana coma. Abin da na faɗa a kai, na ce ba ku yi musu addu'a ga baki ɗaya sai dai Zango Zango, duk da Zango na san celebrity ne, ko me ya same shi dole duniya ta je, amma sai ku dinga kamanta wa'annan ma fa su ma fa musulmai ne, kuma iyaye ne, kuma haifansu akai, amma kowa ya tashi addu'a bai saka su a ciki, sai dai ya dinga a'a Zango baka mutu ba, Zango baka mutu ba. Su kuma fa me yasa ba a haɗa su a yi musu addu'a? Musulmai ne fa, har da wanda ya mutu a ciki, amma babu wanda yake damuwa da waɗanda suka mutu, kawai ta Zango ake yi. Kalmar da na faɗa kenan, kuma gaskiya na faɗa.
To da fatan wadda ta mutun Allah Ubangiji ya ji kanta, ya yafe mata, ya mata rahama. Shi kuma ƙanin baban Natasha da har yanzu bai san inda kansa yake ba, Allah ya tashi kafaɗinsa, tare da shi da su Adam A. Zangon gaba ɗayansu. Amin summa amin.